أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu rana ta 17 na wannan wata mai albarka na Ramadanan wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 17 ga watan uku na shekarar miladiya 2025. Idan ‘yan uwa suna biye da mu, muna Suratun Nur har yanzu. Za mu tashi da yardan Allah a aya ta 26 ko? Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Na'am. A jiya mun ɗauko bayani akan a irin gudunma da munafukai suka bayar wajen taɓa mutuncin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shi ɗin da iyalinsa Nana Aisha, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta. Shi ne Allah a nan yake cewa yanzu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce Allah ya bashi mace ƙazama, ba zai yiwu ba. Haka nan kamar Nana Aisha, Allah ya zaɓa mata annabi a matsayin miji, a ce shi ma annabi haka yake, hasha lillah. Shi ne Allah yake cewa alkhabithatu, duk mata ƙazamai, mabiya maza, karuwai, masu asha, to za ka ga lilkhabithina ne yawanci Mazaje ne masu irin wannan harkan. Wal khabithuna, haka nan su ma maza ƙazamai masu biye-biye, za ka samu lil khabithati, na ƙazaman mata ne su ma ‘yan biye-biye. Yawanci in kaga ana yi, to ana junansu ana yi ne. Wa tayyibatu, tsarkaka mata, tsarkaka kamammu mumunai, to za ka ga galiba Allah yana ba su a na tsarkaka kamammu maza. Wa tayyibuna, su ma maza kamammu masu tsoron Allah, za ka ga Allah yana haɗa su da littayyibati, mata kamammu masu tsoron Allah. To kaman Ƙur'ani a nan yana so ya tambaye munafukai ko ya tambayi mai hankali, da a wani category za a sa Annabi da Aisha? A tayyibuna littayyibati ne wa tayyibatu littayyibina, ko za a sanyo a uzu billahi a ɗaya ɓangaren? Da a wane ne za a sa Annabi da matan shi da Aisha? Kamar ka kalli Aisha, a wani category za a sa su a nan? Ku nike tambaya, ni kaɗai zai riƙa tafsirin ina ihu? Na'am? To shine Allah ya ce kaman Annabi sallallahu alaihi, in ka yadda Annabi at-tayyibu ne, tsaftatacce ne, kamamme ne, ba yanda za Allah ya bashi khabisatu. Ina fata an gane. In ka yadda Aisha kamammiya ce, yar Siddiq ne, bintu Siddiq, ba yanda za Allah ya bashi miji kuma khabith. To kaman Annabi sai Allah ya raba Annabi yanda yake tsaftatacce, insha Allah mai tsoron Allah, annabin Allah, fiyayyen halitta, shugaban annabawa, cikamakin manzannin Allah, bayan da Allah irin wannan mutum ya tashi bashi mace bai bashi tayyibatu ba. Irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, munafikan nan, mabarnata nan, irin waɗannan in ka same su zaka ga matansu ma khabisatu ne. Yanda suke khabisuna, to matansu ma khabisatu ne. Yanda matansu suke khabisatu, to zaka samu mazajen ma khabithuna ne. To saboda haka tsaftatacciya yar mai tsafta ne, mai tsafta yar mijin mai mijin tsaftatacciya ce, ƙazami mijin ƙazama ce, ƙazama matan ƙazami ne. Sai aka hai Allah ya ce ula'ika, waɗannan bayan Allah da kuke tuhuma, gidan manzon Allah da iyalinsa, mubarra'una, sun barranta daga wannan ƙazantar gaba ɗaya, in ji Allah. Sun barranta, ba za ka taɓa samun su a wannan category na khabisuna wal khabisati ɗin ba, sai dai ka same su at-tayyibuna wat tayyibat. Tunda su at-tayyibuna lit-tayyibati wat tayyibatu lit-tayyibina ne, to Allah ya ce sun barranta daga irin wannan alfashan da kuke tuhuman zo da ita, ya ku munafukai da kuka kirkiro, da ya ku masu raunin zuciya da kuka yada abun. Lahum maghfiratun, Allah ya ce suna da gafara a matsayin su ne dan adam. Wani abu da mutum zai yi ɗan ƙanana ƙanana ƙananan abubuwa, wannan Allah ya ce nakan gafarta su, amma sun fi ƙarfi su yi committing irin wannan manya-manyan a alfasha da zunuban da ku munafukai kuka ƙirƙiro, waɗansu daga cikin musulmai masu raunin zuciya suke yaɗawa. Idan Allah ya ce lahum maghfiratun, suna da gafara na kurakurai a matsayinsu na ‘yan adam, wa rizqun, da sakamako, wani irin arziki, shine aljanna, karimu, mai girman gaske a gobe kiyama. Ina fata an gane ko? Sai Allah ya kawo doka yanzu na shiga gida. In za ka shiga gidan ɗan uwanka musulmi, menene laduba, menene ƙa'idojin shiga gida? Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, ku daina kutse ku shiga gidajen da ba naku ba. Kar wani ku ya shiga gidan wani da ba nashi ba, in ji Allah, hatta tasta'nisu, sai kun tsaya a waje, kun tsaya a gefe, kun yi faɗi sunanku, kun yi sallama, kun sanya ma masu gidan natsuwa ta hanyar sallama. Ku sanya musu natsuwa ta hanyar sallama, shine isti'nas. Yanzu kana zaune kawai ka ji fawo, an buɗe ƙofa, an shigo ɗaki, an shigo ɗaki. Ai an firgitar da mutum, an tsoratar da shi. To amma idan mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, ko ya ɗan buga ƙofa assalamu alaikum, to kaga kamar ya baka alert, ka shirya.
In dama a tuɓe kake ka sa kaya, in ma wani irin zama kake ka sa kaya, ka shirya, ka kimtsa kanka, sai can ka ce wa alaikumus salam, wa alaikus. Amma a daina kawai a zo kawai kana zaune a buɗe ƙofa haka. A'a, la tadkhulu buyutan, ya ku musulmi, kada ku shiga gidajen ƴan uwanku musulmai wanda ba naka ba ne gidan, sai ka ɗan natsar da mai gidan tukuna, ka ƙwanƙwasa, ka masa sallama, ka bashi ya ɗan shirya ya samu daman tarbanka, ya amsa sallamanka. In kuma yana da wani uzuri, ka ji shiru kai sallama har sau uku, to ka yi haƙuri ka koma, kar ka nace sai ka shiga ɗin. Kar ka nace sai ka shiga ɗin. Ko kuma in ya fito ya amsa sallaman ya tare ka ƙofa ya ce wane ka yi haƙuri banda halin ganinka a yanzu, to shi ma kar ka nace mai ka ce dan girman zatin Allah na haɗa ka da Allah da rabbu samawati wane ka bar ni in shiga. A'a, in ma yayi shiru ka kwankwasa, dama sau nawa aka bayar? Sau uku. In ka ji shiru ka koma. Kar ka ƙara na huɗu, kar ka ƙara na huɗu ka nace wa mutumin, kar ka ƙara na huɗu, kai wanda shari'a ta ce kawai. Sannan idan har ya fito ɗin ya ce ka yi haƙuri, ya amsa maka, amma ka yi haƙuri ban shirya kaina na tarbanka ba, shi ma ka yi haƙuri ka koma. Kada ka nace can, kada ka nace sai ya amsa sallama, ka yi sallaman sama da uku, ko ka yi ta dukan ƙofa. Wani sau 10 ya yi ta dukan maget, har ya ɗau dutse ya yi ta bugawa kamar zai karya. Kar a wuce, kar a wuce. In ya shigo ya fito ko ya ce ka yi haƙuri, kar ka nace shi ɗin masai ya ma izini. Shi ne Allah ya ce la tadkhulu buyutan, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan, kar ku shiga wani gida, ghaira buyutikum, wanda ba gidanku ba ne, hatta tasta'anisu, sai kun natsu, kun natsar da mai gidan shi ma, wa tusallimu ala ahliha, ta hanyar yi musu sallama. Yana daga cikin laduban sallaman, kar ga kofan ka tsaya tsakiyanta haka, yanda yana buɗewa ka hangi abin da ke ciki. A'a, in ka kwankwasa ko kai sallama sai ka koma gefe gefe haka, yanda ko ya buɗe idonka ba zai hangi cikin ba, ka ga menene privacy nasi. A'a, zalika yin hakan rashin afkawa mutum a gidan shi wanda ba gidanka ba ne, aska shi yafi tsarkaka, ai khairun ko shi yafi muku alkhairi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tadhakkarun. An kawo wannan ne domin a wa'azantar da ku, a ja muku kunne, a nuna muku ƙa'idojin mu'amala na shigan gidaje. Allah ce idan kuka yi sallama, kuka yi sallama shiru, fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu ɗaya a cikin gidan ba, babu kowa a gidan, to fala tadkhuluha, kar ka sa kai ka shiga, kar ka sa kai ka shiga, hatta yu'zana lakum, sai an muku izini ku shigo. Sai ka tafi abinka sai lokacin da mai gidan ya yi izini ka shigo. Fa in qila lakum irji'u, idan mai gidan ya leko ya ce wani da Allah koma, ka mun haƙuri ba yanzu ba, sai wani lokaci ko sai gobe. Saboda wani sai mutum zai faɗo ma kai ba kai shirin tarbansa ba, ba kai shirin tarbansa ba, sai ya faɗo maka kawai. To shi ma in ya fito ya ce ka yi haƙuri ba yanzu ba, farji'u, Allah ce kai tsaye ku koma. Kada ka je ka riƙa zage-zage, wane ya wulaƙanta ni, wane ya ci mun mutunci, wane ya yi kaza, ya yi kaza, yaushe ya yi gida ma da zai ce in koma, ba zan sake ba, wallahi na rantse da Allah. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, me gida? Ya je ya zauna a ka ga wannan ɗan wannan abun sai ya sanya wani har abada ya yanke ma wani. Allah yana kawo mana ƙa'idoji. Kar ka zargi ɗan uwanka in ya ce wani ka yi haƙuri yanzu, ka yi haƙuri yanzu, ban yi shirin karɓanka ba yanzu, dan gaba don Allah za ka sake dawowa, ina da wani uzuri, ka yi haƙuri. Ina fata an gane ko? Allah Maɗaukakin sarki huwa azka lakum, hakan shi ya fi tsarkaka a gare ku idan aka ce ku koma ɗin, haka shi ya fi tsarkaka a gare ku.
Wallahu, shi Allah, bima ta'maluna alimun, da dukkan abin da kuke aikatawa masani ne. In kai violating wannan rule din, ka saba wannan dokan, ka kutsa kai menene, watakila kana kutsa wani ya sare ka kawai, ce wane ne kawai, ba zata kawai, shi ma kawai ya ce waye wannan, bugo ka kawai, sai ka samu Allah hanta ka, amma rotse ko an farke ka da wuka kawai. Musamman yanzu ɗin nan ba sallama ba abin nan, ka kutsa mutum kawai, wataƙila ya tuhume ka da wani abu, musamman ma baya nan ka shiga ya tuhume ka, duk abin da aka ɗauka kai ne. To Allah ya ce ku yi haƙuri, ni Allahn da na ce kada ku yi, bima ta'maluna alim, ni na sani, na fi ku sanin dalili, in ji Allah, na fi ku sanin haka. Amma in gidaje ne wanda ba na mutane ba ne ba fa, laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, in ji Allah, an tadkhulu buyutan, ku shiga gidajen da ghaira maskunatin, wanda ba zama ake yi a ciki ba, babu iyali, ba kwana ake yi a ciki ba. Gidajen wanda fiha mata'un lakum, wanda akwai waɗansu kayayyakin ku a ciki. Kaman gida ne fankace ce na kiwon kifi kake a ciki, gida ne na kiwon kaji, gida ne na waɗansu kaya da kake ajiyewa na kasuwanci, kake ajiye kaya a ciki, ana zuwa ana ɗiba, kamar kai dila ne na wani abu, ko gida ne da ake kiwon wani abu, ko gida ne na bishiyoyi na mangoro haka, na shuke-shuke. To waɗannan gidaje ne amma ghaira maskunatin, wanda mutum baya zama a ciki da iyalansa. To babu laifi ku shiga waɗannan gidajen, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da kun bi wancan ƙa'idan ba. Ba ka ce salamu alaikum, kaji kake wa sallama, za ka shiga wajen kaji, salamu alaikum, su amsa, ko ka buga sau uku, in ka ji shiru ka koma. A irin waɗannan ba sai ka bi wancan ƙa'idan ba. Waje ne da kake ɗan kiwon shanu, ka iyakance su, ko dawakai ko waɗansu tsuntsaye ko dabbobi, fiha mata'un lakum, kuna da wani kayan ku dai a ciki, babu laifi ku shiga, ba sai kun bi wannan ƙa'idojin ba, saboda ba ‘yan adam ba ne. Wallahu ya alamu ma tubduna, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, kuke bayyanawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma tubduna, da abin da kuke taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa a zukatanku, duk Allah Maɗaukakin sarki ya san da shi. Na'am.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Na'am. A dan Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka karanta, yana son ya hana, ya hana, ya haramta zina da yaɗuwarta a cikin society. Kuma dole a tsarkake society, a tsabtace society daga yaɗuwar wannan ƙazamar wato a ɗabi'ar. Yanzu Allah yana son ya hana aukuwan zinan, sai ya kawo hanyoyi, ya yi blocking nan, ya yi blocking can, ya toshe nan, ya toshe nan, ya sa road blocks, ya sa blocks da yawa, wanda har in kaga an yi alfasha ta zina, to an karya dokoki ne sun kai wajen bakwai kafin a cimma. Da farko sai Allah Maɗaukakin sarki ce kullil mu'minina, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa maza mumunai, maza mumunai, ya ghuddu min absarihim, su riƙa ƙasa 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 da idonsu, su daina kallon mata, su daina zira musu ido, su daina kallon fina-finai, su daina kallon hotunansu da fina-finai na batsa da su waɗansu drama su min, duk su daina irin wannan. Duk inda mace za ta gilma, ko hotonta ko wani fim ko wani abin nan na batsa ko na tsiraici, ka ga musulmai maza mumunai fa Allah ya kira, domin su ne masu responding. Don Allah bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, sai ya kira mumunai tsantsa, domin su ne masu saurin amsa wa Allah subhanahu wa ta'ala. To su liƙa lorin, suna ƙasa-ƙasa da idonsu haka.
A daina kallon mace in za ta wuce a kalli gashinta, a zira ma wuyanta ido, a zira wa ɗan kunnenta ido da gwalagwalai, musamman irin wanda ba sa sa sutura, sawa'un ba musulmai ba ne wanda suke fitowa a miniskirt, ko kuma musulman na amma wanda ba sa sa hijabi daga sama har ƙasa su rufe kansu. Ku daina zira musu ido kuna kallon ɓangarorin jikinsu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ko waɗansu fina-finai ko waɗansu hotuna, in ji Allah. Kuma wa yahfazu furujahum, su kare private parts nasu, al'auransu, kada su yadda su riƙa saduwa da matan banza. Zalika, yin haka, yin ƙasa da ido, rashin ƙurawa mata ido, azka, shi ya fi tsarkaka, in ji Allah, ga zukatanku, shi ya fi tsarkaka a gare ku. Domin duk wani ɓarna da ake, farkon shi kallo ne, ido ne yake kallo, ido kuma yana da lens. Ido idan ya kalli abu ya ɗauki hoton shi, to zai je ya installing ɗin shi ne, ya yi saving ɗin shi a memory na ƙwaƙwalwan mutum. Ko ya da gida yana kwance, in ya rufe ido sai ya riƙa ganinta tana zuwa mai, saboda already ido ya yi picking ɗinta, ya yi installing ɗinta a memory ɗin shi. Sai ya riƙa kallanta yana tunaninta yanda da yake kallanta ɗin. Wani har ta zamanto masa fitina na sati ɗaya bai warware ba, bai dawo hayacinsa ba, bata fita mai ba. While kuma daga inda ya ganta ɗin nan bai san inda take ba, ta ma tafi har abada ba zai sake gamuwa da ita ba, amma an bar shi da raɗaɗi da rashin bacci da tunaninta har Allah ya jarrabe shi. Makamanta shi yasa inda yake picking ɗin, idon da yake picking ya kalla ɗiya installing, shine aka shi a riƙa rufe shi. Don bayan da za a yi ga kyamarar nan ka yi covering ɗin shi, ka rufe shi haka, ya ɗauki picture ɗina, ba zai yiwu ba. Kuma ya ɗauka zai kai memory ne, idan aka kai computer zai display. To haka abin nan na halittan ƙwaƙwalwa take da ido, shine mai kallo ɗin ya ɗauka. To Allah ya hakan shi ya fi tsarkaka a gare ku. Inna Allah, lallai shi Allah, khabirun, ƙwararre ne, ƙwararre ne bima tasna'una, ga dukkan abin da kuke aikata, ƙwararre ne a kai. Ya san abin da za ku, ya san abin da zai jawo muku, kuma zai ba ku labari. Domin irin shi ɗin wata in aka zame har aka haɗu har aka yi alfashan, to waɗansu za ka ga an zo an ajiye mutum yaron shege a gidan shi, a ce ga ɗanka nan tun da kaza kaza ya faru da mu, kana da mutuncinka, kana da iyalanka, gaban iyayenka, gaban matanka, ga 'ya'yanka, a zo a sawo yaro a tsumma, a zo a yi ƙwanƙwasa, a cewa matanka, ke ina wane, ke lafiya kwa, shi muke so mu gani, ga ɗanka, ga ɗanka. Ko a nemi gidan adres ɗin mahaifiyarka, iyayenka, a aje musu, ya aje musu. To nan ne za ka san lalle wannan abun raɗaɗi ne, bala'i ne, musiba ne. Kare kai daga wannan tsarkaka ne da tsabtata na zukata. Yaranka sun gani, an san tarihin, an san kaza, duk inda ka shiga, iyayenka ba inda za su shiga su zauna, matanka tsangwama ta samu, zubar da mutunci ya samu, yaranka ba inda suka isa su gilma, ƙannanka maza da mata ɗin duka, gidan kwai ku ga ya rubuta kawai duk yanda da ake ganin darajar shi. Allah Ubangiji ya rufa man kai, ko ba abun ka yanka yaron ba ne, ka san kai ka yi shi, dole ka aje shi, ka ba shi ci da sha da sutura da wajen zama da bargo da gado, dukka nemo mishi, ka sa masa fanka in ana zafi a gida, koma da komai ka samo masa, kuma ya fito ka sa shi a makaranta. To kaga irin wannan al'amarin ai ba daɗi. Allah ya san mai ba ku labarin abin da kuke aikatawa ne. So maza aka fara gaya ma wannan, muje.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Na'am. Kun ga na mata sun fi yawa ko? Na mata ya fi yawa. Shi namiji kallo kawai aka hana shi, amma mata sai da aka ƙirga abubuwa kusan 10. Allah ce wa kullil mu'minati, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa wa su ma mumunai mata, yaghdudna min absarihinna, su riƙa ƙasa ƙasa da idonsu su ma. Yanda aka hana maza kada su riƙa ƙura musu ido, to su ma su daina ƙura wa maza ido, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu su ma wa yahfazna furujahunna, su yi safeguarding al'auransu, su kare al'auransu sai ga mazajensu kawai. Na uku, wala yubdina zinatahunna, su daina bayyana adonsu, ma zahara min hawa ma batana, wato adonsu na asalin halittansu, mace kada ta bayyana shi. Ado kashi biyu ne ga mace, akwai na asalin halittan jikinta, ta daina buɗe hannayenta ana ganin shara ne nan ko? A damtse, ana ganin damtsenta nan da hannayenta nan, ana ganin cikan hannun haka da kafanta nan, daga nan sharaɓa, ana ganin har nan, ta sa wani irin skirt daidai gwiwa, ana ganin nan haka, ana ganin wuyanta, ana ganin gashin kanta yadda yake da dirin jikinta da wuyanta da nan saƙo, waɗansu har su bar rabin ƙirjinsu a nan a waje. Shine asalin adon halittansu na ado kenan, kada su bayyana wannan, inji Allah. Sai ado da ake attaching a jiki, ‘yan kunnen gold, sarƙan dime a gold, warwaro na gold, da kuma abubuwan da ake sawa a mammakala su a jiki da zobe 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 na gold a sanya su, da adonta na zane da aka yi na dice, zanen dice ne, fulawa ne, mene mene ne da aka yi ɗin nan, duka ta daina bayyana su, in ji Allah. Shine ado na biyu da ake attaching a jiki ya tarar da ado na farko na asalin halittanta. Shine ma zahara, abin da yake bayyana na ado makar ta bayyana shi, ballantana kuma na asalin jikinta inda ake manna ado na biyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata ana ganewa ko? Ma zahara minha wala wal yadribna, Allah ce su riƙa sanya bi khumurihinna, wato manya-manyan mayafai daga sama, shine khimar, wanda zai zo daga sama ya gangara ya rufe loko-loko na jikinta nan, na wuyanta nan tsakaninsu. To tana iya bayyana ado in ta je gidan sirikinta. Au abna'ihinna, Za ta iya bayyana adanta ga 'ya'yan da ta haifa mazaje, samari zarata ga su nan manya-manya, ko waɗansu sun aure sun zo, an zo gun baba, za ta iya zama ba sai ta suturta jikinta ga 'ya'yanta ba. Au abna'i bu'ulatihinna, ko 'ya'yan mijinta, ba ita ta haife su ba, amma 'ya'ya ne na mijinta wanda ta tarar, 'ya'yan mijinta da ya aure ta ta tarar, wataƙila baba su ta fita ko ta rasu, suna nan ita aka auro ta, ko kuma mahaifiyarsu tana nan ɗaya ɗakin, ba sai ta riƙa hajabe kanta tana suturta kanta ga 'ya'yan mijinta ba, saboda haramun ne su aure ta, saboda haka ita uwa ce a gare su. Au ikhwanihinna, ko yayyunta ko ƙannanta maza wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya, wannan duk ba sai ta rufe jikinta ta suturta adonta daga gare su ba. Au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƙannanta maza ko ƴaƴan yayyunta maza wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya. Ai kaga ita antinsu ce, ita antinsu ne, ƙanwar babansu ne, ko ba haka ba? Ƴaƴan yayunta maza ko abin nan ƙannanta maza. Au bani akhwatihinna, ko ƴaƴa maza amma na ƴaƴan yayyunta mata, yayyunta mata. Ko ba ku gane ba ne? Yawa, tana da yayyu mata, ƴaƴan sun zo, maza sun zo gidanta, ita ƙanwar mamansu ne kenan, ko yar mamansu, ko ba haka ba? Ba sai ta suturta kansu ga waɗannan ba, kanta ga waɗannan ba. Au nisa'ihinna, ko mata ‘yan uwanta, an zo biki, su esu ne suka haɗu. Yawa, su isu suka haɗu, ba namiji a ciki. To mace za ta iya ajiye hijabinta, ba sai ta rufe duk jikinta, domin menene? Duk wajen mata ne irin ta ‘yan uwanta, ba sai ta kame jikinta a adonta daga waɗannan ba. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayinta ne, ita matar bayinta ne, ita uwar gijiyarsu ce, tana da bayi slaves, ita mastansu ne, so ba sai ta suturta jikinta gare su ba. Awi tabi'ina, ko masu binta tuna mata aikace-aikace, amma ghairi ilil irbati, ir wanda babu sha'awa a irin tare da su ɗin nan. Wani tsoho ne mai gadi, wani tsoho ne direba, wani tsoho ne mai musu hidima a gida kawai, mai musu yanka musu fila, tsoho ne duk. In za a je kasuwa ana ce shigo baba mu je nan, shigo baba mu je nan. Shi an tsufa, an kai shekarun da ba a ma, sai dai riƙa cewa ƴata ko jikata kawai, ya ba ta shekaru. Irin waɗannan da ba sa ma tunanin wannan abun, ba sai hajiya a gida ta suturta kanta ta lulluɓe gaba ɗaya daga irin waɗannan, tunda gairu ulil irbati, ba su da irin wannan abin nan ɗin sha'awar minar rijali ilin na maza. Awi tifli, ko yara ƙanana under age, alladhina lam yazharu ala auratin nisa, wanda ba su san ma ya mace take ba, ya al'auran mace take ba, ya ma kaza, yara ne ƙanana, yan shekara 7, yan shekara 8, ɗan abin nan da makamantansu. Idan aka ga yaro ya kai shekara 12, 15, ta kadari ta kadari yana gano abubuwa, to sai a riƙa koran shi, sai a riƙa koran shi. Barakallahu fiku, an gane irin wannan. Sannan wala yadribna, in mata suna tafiya waje su daina dukan kafansu. Da ana sa wani abu kaman kacau kacau, waɗansu warwaro munduwa haka, da suna matan jahiliya ko larabawa ko na Indiya, in suna rawa suna tattaka kafa za ka ji suna ƙara. To da suna sa su in suna so su yi attracting in maza, su mata in sun zo daidai maza za su je, sai su riƙa ɗan dukan kafan yanda zai jawo hankalin attention ɗin maza su kalle su. To wala yadribna bi arjulihinna, su daina dukan kafansu suna tattaka kafansu yana ƙara, liyu'lama, domin su jawo hankalin maza su gane ma yukhfina min zinatihinna, irin ado da suka caɓa a tare da su. Yanzu ba Yahude da yake wannan ba su da yawa, sai ya sa waɗansu takalmi masu tsini, za ka ji in mace tana taka su suna wani kas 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 ana tafiya.
Sai kaga maza ana kallon inda wannan ba a san sole ɗin ya zamanto smooth irin na canvas yadda mace za ta wuce ba a ji ba, sai a sa mai tsini haka. To duk irin wannan kar mace ta taka shi ta wuce silently haka, ba ma wanda ya sani a cikin maza da suke zaune cewa mace ta wuce. Amma irin takawa suna ƙara invitation ne, invitation ne, indirect invitation. Wa tubu ilallahi, dukkan ku maza da matan, in akwai mai yi a yanzu, in akwai wata mace mai yi a yanzu waɗannan abubuwan da aka hana, ko maza suna yi suna zira ido wa mata, ina matasan na masu zama a kan benci a gaban shaguna ko a gefen hanya kan 'yan kwalbati kwalbati ɗin nan na local government da ake ɗan yi a gefen titi, kaga nan ne wuni ake wuni, ko irin wajen masu tallen ƙosai, kaga mutum ba saya zai yi ba, ya zauna ya wuni a can, a soya, a naɗe, a miƙa ma wannan, shi yana ɗan yana zaune ana hira. Ya je gun mai wani, shi ba saya zai ba, ya daɗe da ci, ya siɗe kwano, amma dai yana zaune a wajen. Ko a kira mai talle za a saya, amma wai gyaɗan sai an cinye shi cikin gwangwamin kafin a maimakon ya juye, ya saya ba, ya juye a leda ta tafi, a'a wai ci cikin gwangwamin sai ta zauna ya gama cinye ɗaya bayan ɗaya yana jefawa. To duk irin wannan kallace-kallacen Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. In kuna yi ko kun yi in past, yanzu kun ji ko kuna cikin yi, to ku haɗu ku tuba gaba ɗayan ku, ku mumunai, mazanku da matanku, ga duk wanda ya saba wa abin da Allah ya ɗora masa a nan, ku haɗu ku garzayo ku tuba in ji Allah, la'allakum tuflihun, nan ne za ku ci nasara in ji Allah. Amma in ba kwa tuba daga waɗannan abubuwan, wallahi ba ku ba cin nasara, ba ku ba rabauta in ji Allah. Ga duk wanda yake so ya rabauta ya zo ya tuba, zan yafe masa in ji Allah. Tun rai bai yi halinsa ba, ko tun abun bai zamanto maka tsatsa a zuciya ba, tsatsa a zuciya. Yanzu akwai wanda abun in ya zamanto mai tsatsa ba yanda zai kwanta sai ya yi magana da wata, ko ya kalli hotunanta, ko ya juya ya shiga wani app haka inda zai ta kallon su one by one, ko ya kalli wance, ko su riƙa video call da wata har ya yi bacci da ita zai yi bankwana in zai yi bacci a matsayin addu'a da ayatul kursiyu da zai karanta da falaki da nasi ya shafa a jikin shi, da ita zai yi bankwana. Haka nan ma in ya tashi da ita zai buga, haka nan ma da rana, haka nan ma a ofis. To nan in ya zamanto mutum tsatsa a zuciya, wallahi ba zai iya yin wani taɓuka wani abu a rayuwarsa da kyau ba. Ba zai iya concentrating akan karatu ba, haddan alkur'ani, waɗansu abubuwa masu himmanci da suka shafi lahiransa, da ya yi kawai sai wancan su zo gaban shi. Tubu ilallahi jami'an, ku zo ku haɗu ku tuba gaba ɗayanku, maza da matan, la'allakum tuflihun, za ku rabauta in ji Allah. Zan karɓi tubanku kuma zan yaye muku kuma za ku rabauta. Na'am.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله حتى يغنيهم الله من فضله.
Hatta
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Na'am, Allah yanzu ya hana ƙura ido kallon mata, maza su ƙurawa mata ido, mata ma su ƙurawa maza ido, a riƙa wannan, a riƙa wannan. Allah ya hana, ya hana, ya hana. To dama shari'a in ta haramta abu, ka hana mutum abu, ka bashi substitute ɗin shi. Kar ka ƙwace mai abu baka bashi madadin shi ba. Ka ce mai waɗannan abubuwan ba su da kyau, kallon mata, sauraron su, yi kaza, yi kaza, babu kyau. To me way out? Allah ce ku yi aure. He kai ta kallanta daga safe har yamma, kar ma ka sayi TV ko abin nan. Ina fata an ga ita ma haka. To sai Allah ya hana mu abu. Yanzu idan ka hana mutum shan giya, ka nuna mai haramun ne ya daina, sai ka zo ka nuna mai irin su Coke, su Fanta, su Seven Up. Ba kwalba kake so ba, eh, ruwan kwalba, eh, ka bar wancan ka sha wannan. Ka hana shi wannan, ka ba shi menene? Ka yi guiding ɗin shi ga substitute. Ka hana mutum musulunci, sorry, ka je ka mai wa'azi, ka ce kafurci ba addini ba ne, tallata mai musulunci. In ka raba shi da wancan, ba shi musulunci. In ka hana mutum shan taba, ba shi asiwaki. Ba dai yana so ya kullum ya ji tsinke abu da a bakin shi ba? To in ka hana shi taba, ka ƙwace, to he ka miƙa mai asiwaki, ka ce wannan ya riƙa wuni a bakinka. Ya riƙa wuni. Ina fata an gane, haka ake so. In ka raba shi da haram, buɗa mai ƙofan halal. Haka Allah yake, baya barin mutum stranded. Yana son abu, ka ƙwace, baka bashi madadi ba, dole ya koma kan wancan ɗin. Sai Allah ya ce wa ankihul ayama, ku aurar da matasa daga cikinku. Al'ayama, matasa maza da mata, ku aurar da su masu ‘yanci, ku aurar da su, ku taimaka musu aurar da su, a riƙa taimakawa. Yana kallo, yana wuni bakin titi, yana zama a kan benci, yana zuwa, yana zuwa, ku taimaka ku masa aure, in ji Allah, a har hada a biya na sadaki. Wasalihina min ibadikum, haka nan bayi na ƙwarai daga cikin abun nan, na ƙwarai daga cikin bayinku. Bayi haka, mutum yana da bawa amma na Allah ne, mutumin kirki ne, salihi ne. Akwai baiwa ta Allah ne, ta kirki ce, saliha ce. Eh? To ku aure su. In mutum bai samu mai yancin ba, ya auri baiwa, ya auri baiwa. Maimakon irin wancan kalle kallon a faɗi zina, a koma wannan gefen, in ji Allah. In ya kunu fuqara'a, Allah ya ce ku daina gina abu akan talauci. Bai da sana'a, me yake yi? Income ɗin shi is very low, menene ɗin shi? Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Allah ya ce komen ko da a talaucin a ɗan yi manejin, ku aurar da su. In ya kunu fuqara'a, komen talauci, idan suka yi auren domin Allah, domin gudun haram, domin gudun kada su faɗa abin da yake fusata Allah, yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ni ne zan buɗa musu ƙofan, zan buɗa musu ƙofan falalan, saboda na san intention ɗinsu, niyyansu mai kyau ne, domin kada su fusata Allah, su guji abin da Allah ya haramta, ya sa suka yi auren. To ko ba su da abu mai yawa, Allah ce ni zan buɗe musu ƙofofi na da za su iya sustaining, su kula da iyalansu insha Allah. Ina fata an gane ko? Wallahu wasi'un alim. Allah ce ni ne mai yalwatawa, ni ne mai yalwatawa kowa.
Kuma alimun, na san inda zan yalwata masa ɗin, na san inda zan yalwata masa. Ku daina gina abun akan talau, he an kalli kaza, he kaga wani baba wai dan shi he ya yi university, ya gama NYSC, ya yi kaza, ya samu wani aiki babba, ka je yana ƙirga wurare, in ba nan ya samu ba kada ka yi aure yanzu. Ai ta artabu da matasa. Shi ko yana cewa, "Baba, zan fada hatsari, don Allah zan iya." Me kake yi? Me kake? Gashi ina dan kwamfuta, ina dan bubbuga takaddu a nan. Wannan aikin banza ne. A'a, Allah ce in yakun fuqara'a, in samun su ɗan kaɗan ne, ku bar su kar su faɗa wancan hanya. It's very risk. Ni zan buɗa mutum, zan buɗa mutum. Ina fata an gane ko? To wanda ba su samu daman yin auren kwata-kwata fa, Allah ce wal yasta'fif, su kuma su kame, su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri, su kame kansu, su kame kansu, su kame kansu. Suwaye? Alladhina la yajiduna nikahan, wanda sun buga, sun buga, sun juya, ba su samu hanyar yin auren ba. Su yi haƙuri, su yi ta addu'a, suna nafilfilu a gida, suna azumi, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har lokacin da Allah zai ɗan buɗa musu daga falalansa su samu su yi aure. Ina fata an gane ko? Su yi ta haƙuri, suna azumi, in ji malamai, ko su riƙa jika kanwa suna sha, yana rage. Amma a samu likita fa, kar wani ya sha kanwa ta wuce mai. Misali a zo wajena. Na ga malamai sun ɗan faɗi wannan, tana regulating sha'awa, menene, Allahu alam, makamantansu. Wannan shine Allah ce haƙurin da za a yi kenan, a yi ta azumi, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ce, ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, faman lam yajid fa alaihi bisiyami fa innahu lahu wija'un. Ya ku taron matasa, duk wanda ya samu dama da halin yin aure ya je ya aurensa, wanda bai samu daman ba ya riƙa azumi, in ji manzon Allah. Azumi yana regulating, yana rage masa kaifin sha'awa. Za ka ga ko azumi mutum baya sha'awa sosai. To wannan shine saboda jijiyoyin ba sa samun abinci da abin nan, abinci da jiki kullum a lagwance yake, ji manzon Allah sallallahu alaihi. A nan kuma Allah ya ce su yi haƙuri, su yi ta addu'a har lokacin da Allah zai yalwata su daga falalansa insha Allah. Manzo Allah kuma Allah ya yi alƙawari duk wanda ya yi aure domin Allah, domin ya kare kansa, sai Allah ya kare shi kuma ya buɗa masa hanyar da zai riƙe iyalinsa. Haka ma a ɗaya hannu, idan mutum ya ce kullum sai mawadaci, to ya an auren mawadacin, to ran da ya talauce a yi yaya shi kuma? Tunda duk suna faruwa ga ɗan adam, mutum ya karye abun nashi a samu babu, kamar da shago ya karye, jari ya tafi. To shi kuma yayya da abin da ya tara yayya. To shi kuma an hana shi saboda babu shi, to yanzu ya yi ɗin yayya. To duka Allah ya ce ko ɗan kaɗan ni zan azurta, a yi kawai, a yi domin ni, a yi domin gudun zina, a yi domin gudun abin da na hana. Allah ya ce in na ga kyawun niyyar mutum, ni na san yadda zan yi handling ɗin al'amuransa gaba ɗaya, in ji Allah. Walladhina yabtaguna alkitaba, idan kuna da bayi haka, slaves, bayi, sai waɗansu suka zo gun ubangidansu, masters ɗin, suka ce, wani dan Allah ka rubuta mun wani amount mana na kuɗi in yi ta nema, ran da na gama biyan kuɗin na zamanto ‘yantacce. Ina neman ka mun wannan alfarman. Ina fata an gane ko? Ka rubuta mun, mu yi yarjejeniya, ka samu waɗansu kuɗi, ka ce in ka miliyan kaza, miliyan 5, miliyan kaza, in Allah da daga nan zuwa lokaci kaza zai yi freeing ɗinka, za ka tafi, ka zamanto yanzu ‘yantacce, ka fita daga ƙangin bauta. To Allah ya ce wallazina yabtaghuna alkitaba, cikin bayin da Allah ya mallaka muku, wanda ya nemi a yi rubutu na yarjejeniya, ya ba da wani abu don ya zamanto ‘yantacce, mimma malakat aimanukum, daga cikin bayin da hannayenku ya mallaka, fakatibuhum, Allah ce ku yi agreement ɗin, ku rubuta musu ɗin. Wataƙila wani ya hanga da yau mai gidana zai bar ni, Zan iya aikin kaza, zan buga, zan yi battling, insha Allah in riƙa ajiye kaza kullum har lokacin da zan fanshi kaina, in fita daga ƙangin bauta in koma ƙangin mai ‘yanci. Allah ce fakatibuhum, ku rubuta ɗin. Amma in alimtum fihim khairan, idan kuka karanta su kuka ɗabi'unsu mutane ne masu alheri, in kai freeing ɗin shi ba ta ƙadari ba. In ta ƙadari ne, gara ya zauna a bautan kawai ya riƙa wuni a gona ko yana fasa dutse can, Allah ya kare al'umma daga sharrinsa. Amma in masharranci ne wanda in an yi free ɗin shi zai zamanto against Islam da musulmi, to Allah ya ce ya zauna cikin bautan shi yafi. Amma mutum ka gan shi na Allah ne, taƙiyi, sadiki, ƙaniti, mutasaddiki, sabiri, sa'imi, ƙa'imi, mutumin kirki, ai freeing ɗinsu, in ji Allah. Wa atuhum min malillah, ku kuma musulmi ku taimaka musu daga dukiyan da Allah ya baku. Wannan ya ka, wannan ya ka, wannan ya ka, a haɗa a biya masa, a biya masa. Haka nan kamar mutumin da yake prison ko an yi jailing ɗin shi, mutumin kirki ne amma yana reverse ne ya fasa ma wani danja kawai. Danjan sai an kawo ta daga ina? Ƙasan waje, ba nan Fanteka ake samo ta ba, ba nan abin nan ake samo ta ba. An kai shi can, ɗan abu maino sai kaga an kai mutum ya yi wata 6. Abu ƙarami yanzu in ka je na ka sa mutum shekaran shi 2, wanda in an bincika ga yan kuɗin kaɗan ne, a sako su su dagun iyalansu, su kawo musu cefane, iyalansu daina yawon bara da yara wai marayu ne. Ku fidda su, kowa ya je ya kula da iyalansa. Amma wannan da bayi ake yi, ku ba su daga dukiyan da Allah ya baku, allazi atakum. Sannan wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kar ku tilasta wa ƴaƴanku mata karuwanci. Wani mutum idan Allah ya bashi ƴaƴa mata da yara kamar su bakwai, akwai ƴaƴan mata uku, ga talauci ga ba abin da za a samu, sai ya riƙa nuna ƴaƴa matan su riƙa bin waɗansu suna zuwa ana kwanciya da su, ana ɗan kawo wani abu a gida, ana biya buƙata. Yarinya ta ƙi ya tilasta ta, ya dake ta, ce ta bar masa gida, ta yi kaza, ta yi kaza. Ke wani zai zo a mota, ba ki gan shi wata baka haka tinted, ki bi shi, ni na kira shi, ki bi shi, ki ba shi haɗin kai, na gaya miki in na ji ƙyas ni da ke a nan gida. A je kwanta da ita, a yo cefa ne, a sa kuɗi, a yo min a dada abu, mama gashi wannan kaza, a sayo shinkafa. Subhanallah. Allah rufa mana asiri, Allah rufa mana asiri, Allah kare mutuncinmu. To Allah ce kada ku tilasta ƴaƴanku mata, ku musulmi, alal bigha'i akan karuwanci, in aradna tahassunan, in su suna son kamewa ba sa son abin ku ba su, kada ku tilasta su. Kuna yaka litabtagu aradal hayatid duniya, domin neman abun duniya, material. Wataƙila babban mutum ne, menene an alƙawaranta maka za a baka kwangila kaza, za a baka mota, wani ƙatoton ɗan siyasa ne ko wani babban ɗan abun mai mulki ne ko mai matsayi ne, za a kai ku, za a ba ku gida ginanne idan kana tura ‘yarsa wajenta. Za a ba ku gida, za a muku abun nan, za a ba ku mota, za a ɗauki nauyin karatun yaranka duka, a tayawa mutum wannan ya yana tura ‘yarsa. Subhanallah. Ce zai biya muku kujeran haji, zai biya muku kaza. Zan subhanallah. Tabtaguna aradal hayati duniya, don neman abun duniya. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta wa ‘yarsa ta je ana zina da ita don a riƙa ka abu a gida, fa inna Allaha, to lallai Allah yana da tsananin azaba. Amma wanda da yayi akan rashin sani yanzu yayi withdrawing, ya janye, in ji Allah. Wanda da bai sani ba ya sani, wanda da bai da niyya to ya tsaya akan wannan, haka shine daidai. Fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna, idan da mutum yana yi ya ko yayi a da, yanzu yayi wa'azi ya tuban ma Allah, bayan ya tilasta su su yi din, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai rahama ne ga abin da aka yi in past ya wuce, kada a maimaita, in ji Allah. Sai Allah ce walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin.
Kun ji yanda na saukar muku da ayoyina, in ji Allah, daki daki daki, ɗaya bayan ɗaya, ƙarara bayyanannu ga sunan, ku bi su. Haske ne dama an sawa surar Suratun Nur. Ku bi su. Wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum, kuma wannan misali ne nake muku irin wanda aka yi wa na bayan ku, na wanda suka gabace ku. Mun musu irin wannan sun ƙi, mun halaka su, ba su ji daɗi ba. To ku ku bi, kada ku yadda ku yi irin na wancan. Wa mau'izatan, kuma ya zamanto muku wa'azi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, su ƙara tsoron Allah. Ina fata an gane ko? To wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau da yardan Allah. Allah ya tsare mu, ya tsare mana, ya kare mu, ya kare mana. Duk abin da zai kai mu ga zubar da mutunci irin wannan, Allah kada ya jarrabe mu da shi, kada ya jarrabe mu. Na ji wani malami yana cewa, Dr. Bashiru Ali Umar yana ce mu daina cewa Allah sa mu ci jaraba, kari ma ya jarrabe mu. Akwai wanda ba za ka iya ci ba, ba za ka iya, kar ma ya jarrabe mu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. To akwai takardu guda uku a gabanmu yanzu. Takarda ta farko, na'am, ta. Takarda ta farko tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya, juriya, haƙuri, dattaku da ilimi baki ɗaya. Allahumma amin. Malam, ina baran addu'a daga gare ka da kuma ‘yan uwa musulmi game da wata buƙata ta, da fatan Allah biya mun ita. Allahumma amin. Ku sanya shi a ce ku ce amin. Allah biya masa bukatansa na alkhairi, saboda akwai azumi a bakinku, abin da aka roƙa aka ce amin, insha Allah mala'iku su ma suna cewa amin. Allah biya maka bukatunka na alkhairi. Tambaya ta biyu, takarda ta biyu tana ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam ilimi da lafiya, amin. Malam, ya kamata student, ɗalibin ilimi kenan, ya ci bashi da gwamnati take bawa ɗalibai wanda ake kira NELFUND? Shin ya halatta a mahangan addini? In babu ƙarin ruwa, babu ƙarin ruwa, babu biyan ruwa, wannan bai halatta ba. Ai, ya halatta in babu. Ka karɓa ka yi karatunka ka biya, wataƙila su ce har ka samu aiki ma. Allahu alam, ko da yake ban sanya abun yake ba, inda ruwa dai haramun. Na? To babu ruwa, alhamdulillahi. Gwamnati ta buɗe ne a matsayin tallafi, sai a yi. Insha Allahu, babu komai. Wataƙila kana karatu, kana gama, Allah baka aiki da za ka biya su mai yawa ma, insha Allah. Allah mana muwafaka. Takarda ta uku tana ce, assalamu alaikum malam, ina roƙon Allah ya ƙara rayuwarka albarka tare da ‘ya'yanka, amin. Malam, yau shekara 3 kenan da lalurar mahaifina ta ciwon paralysis. Ina roƙon malam tare da ‘yan uwa masu albarka na wannan majalisi addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya na wannan, ya bashi lafiya, idan kuma ciwon na ajali ne, Allah Ubangiji ya sa ya mutu da imani cikakke. Allahumma amin. Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Na'am, sai a wani bawan Allah, Allah saka masa da alkhairi, a wannan majalisi a cikin masu halarta, ya ɗauki nauyin wannan tafsiri zai sa a Sunna TV, inda ake biya ɓangaren miliyan 6 ɗin nan, ya ce nan za a sa awa ɗaɗɗaya da yardan Allah har a gama. To kasancewan abun an occupying ne, to sai yanzu aka samu shi ɗan uwa ya ce zai riƙa sa shi daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 2 a kullum, kuma zai tashi har bayan azumi ɗin na kwana 30 ɗin. Za a fara sa na ɗaya na ranar azumi ɗaya da muka yi a nan. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. An fara yau? An sa? Ok, haka ne, yau ne ɗayan ko? Ƙarfe 1. Ta Allah Ubangiji ya masa albarka, ya yi wa dukiyansa albarka. Allah ya ƙara yalwata masa, ya yalwata wa ‘yan uwa, a riƙa yaɗa su. Mu kuma inda muka yaɗa kuskure, Allah rahama mana.